Ya baki sitamfin jannatu, kin ƙaunata Annabi safwatu, sunan ki Khadijatu Barratu, ta daban ce kuma khasatu. Na taho gurin ki masruratu, ki yarda da ni ko na mutu, yana na Khadijatu.
Assalamu alaikum. Ke ko me yake damun ki kike ta tunane-tunane da yawa?
Kin san fa yawan tunani yana haifar da damuwa.
Ko dai bari, wannan tunanin mai amfani ne. Tun lokacin da Umma da Baba suka rasu, na shiga cikin damuwa sosai. Na zauna na yi tunani, na ga wannan rayuwar ta duniya mafitarta mutum ya tafi da lokacinsa a lamarin Allah da Annabi. Kuma na duba hadisin zamatal insan, idan mutum ya rasu in kada amalu, aikinsa yana yankewa, illa min salasin, sai dai abubuwa guda uku: sadakatun jariya, sadaka mai gudana, ko ilimin yin tafa'u bihi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi, aw waladun salih, ko ɗa na gari ya lahu, da yake addu'a a gare shi. Sai Allah ya taimake ni na sami makharaj, mafita, nake rubuta kasidun yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na san iyayena ma za su samu wannan alkhairin. Yanzu ma tunanin da kuka shigo kuka tarar ina yi, kasida nake yi wa Nana Khadija mai daraja da martaba da kima. Kun san saboda darajar ta Ubangiji madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibril da gaisuwa a gare ta.
Sayyidati Ummun Fadima, na gaida ke yana na Khadijatu.
Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala: أتاني جبريل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هذه خديجة أتتك معها إناء فيه إدام أو طعام أو شراب، فإذا هي أتتك فاقرأ عليها السلام من ربها ومني، وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب.
Amma ya kamata ki rera mana wannan waƙar mu ji.
Kasida za ki ce.
Nana Khadija matar manzon Allah, ai ya kamata ki mana mu ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Asta'inu billah, duk lamari kai nake sawa farkon batu, kayo ɗauki guna ka kare ni makiya masu shamatatu, tabbatar alkhairi duk kayo, ka kawar da zawalin ni'imatu, kariya katanga kar na fada cikin fujatin nikimatu, lafazi tattausa dan yabo sarki Allah yi ziyadatu, duk abin da zan furta na daidai ilahi kai ijabatu. Yau na yi nufin zanyo yaban muhibbana na Khadijatu, sa'in nai begen Annabi ya kira ni Madina ziyaratu, can birnin dai ba na iso in yo sallafin raudatu, ina sanna na Khadijatu.
Ai kuma muna sanna na Khadijatu. Kai, amma mun ji daɗin wannan bayani naki.
Dama haka Nana Khadija take da martaba?
To ai martaban Nana Khadija ma baku ji komai ba ma.
To ai kuwa muna nan babu inda za mu sai kin ci gaba da mana wannan kasida.
To ku da kuke sauri ku tafi, ba aiken ku akai ba?
Ina wallahi muna nan babu inda za mu je sai kin ci gaba da mana wannan kasida.
Kuma muna sanna na Khadijatu. Adadin ma kana wa ma yakuna, alwahidu kai wasilatu, adadin ilimin ka ya kewaye alqadiru har da fadilatu. Rabbi salli salatan kamilan karayi wa rahmatul ummatu, wanda shine tabbas ya kasance lil alami na rahmatu. Sasa habban Annabi masu kima, hada ahalin mai darajatu, mahaifan Annabi masu girma, Saidi Abdullah, Aminatu, Saida Fauziya Kamila, mai rabo da yawa Fatimatu, Muallim Nasir Akrami, ilahu ya saka a jannatu. Roƙo na yayi baiwa gare ka tafiya Madina ziyaratu, na sanna na Khadijatu.
Kuma muna sanna na Khadijatu.
Sai da ni ma fa ina da tambaya.
To tambayi, ina sauraron ki.
Baiti na biyu, bango na huɗu, inda ke cewa wanda shi ne tabbas ya kasance lil'alami na rahamatu, nan za ki mun bayani.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance rahama ne ga talikai. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kar ki ga na gabatar da alamin sannan na faɗi rahama. Ita wannan kasidar ina karewa ne da Harafi guda ɗaya shine tu. Na yi ne saboda samun kafiya. Ai ya juzu lisha'iri ma la ya juzu li gairihi, kuma akwai darura shi'iriya.
Na fahimta, na gode.
Saida, ni ma fa ina da tambaya a wannan baitin. Dango na shida kin yi wa mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dango na bakwai kin yi wa Nana Fadima.
Aini idan zan rubuta kasida ba na wucewa sai na yi wa asayidani karimani walidani, mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baiti, saboda darajarsu da ƙaunar da nake a gare su. Nana Fadima kuma na biyo ta gurinta domin ta kai ni ga fadar umminta. Kun san su ne masu mulki a nan duniya, masu mulki a lahira. Ummul Hasanaini bid'atun Nabi sallallahu alaihi wasallama.
Masha Allah, amma mun ji daɗin wannan bayani naki, mun gode.
Allah ya ji kan iyayenki ya musu rahama.
Ai mu nan bamu ga ta tafiya ba sai an ƙarasa mana wannan ƙasida.
A'a, ku tashi in raka ku. Ai dai kun ji mabuɗin kunne. Lokaci na gaba in kuka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya, sai in ci gaba da yi muku insha Allah.
Na sanna na Khadijatu.
Mu ma muna sanna na Khadijatu.
Assalamu alaiki sayyidati, gurinki na zo da tahiyyatu. Ki yarda da ni a cikin kalaman da zan yi yabanki Salimatu. Khairun nisa'il alamin, zan yabe ki kwa ko da zan mutu. Alquraishiya asadiya, kin kasance yar aljannatu. Ke ce awwal mana amana wata saddaka Annabi Safwatu. Martaba girma duk kin hada, sannin ki Khadijatu Barratu. Akila jalila kamila ta daban ce kuma khasatu. Khadijatu mai zuljudi ce, na so ki ki so na Habibatu. Sunan ki mahaifa na suka san ki, aminta da su dan sun mutu. Na sanna na Khadijatu, ni ma ina sanna na Khadijatu. Sayyidati ummun Fadima, na gaida ke yana na Khadijatu.
Aishiya, ke kin ji wata kasida mai daɗi tana na Khadija da muka je gidan su mai Ziljuri ta yi mana?
Ai in gaya miki, mun ce mata ma za mu dawo ta ci gaba da yi mana kasidar.
Haba, to idan mun dawo mu wuce mana ta yi mana, amma dai ku fara yi min amshin na ji.
Sayyidati ummun Fadima, na gaida ke yana na Khadijatu.
La, ai ga ta nan ma yanzu za ta ƙarasa mana kasida.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barkanki da zuwa, maraban biki.
Yauwa yauwa, sannu. Ina za ku ne haka? Allah ya sa ba mai saɓani ba.
Ai yanzu muka gama maganar ki. Muka ce idan muka fito za mu biyo ta gurin ki ki ƙara sai mana kasidar Nana Khadija mai girma.
To masha Allah, da Allah ya sa ba mai saɓani ba, insha Allah yanzu zan dora muku da kan inda na tsaya.
Ai sun bani labarin kasirar ki har na ce su yi min amshi, tunda suka yi min amshin baki ji yanda nake so na ji baitukan ta ba. Mu shiga daga ciki ki dora daga inda kika tsaya.
A aini nan ma ya ishe ni, za a bishan iska a dai ɗauko min shimfiɗa a yi min, insha Allah sai mu ci gaba a nan.
Martaba girma duk kin hada, sannin ki Khadijatu Barratu. Akila jalila kamila ta daban ce kuma khasatu. Khadijatu mai zuljudi ce, na so ki ki so na Habibatu. Sunan ki mahaifa na suka san ki, aminta da su dan sun mutu. Na sanna na Khadijatu, ni ma ina sanna na Khadijatu. Halayen Annabi sun zamo kyawawa kabilan nubuwatu. Mutane nasa duk sun sani gaskiya, haƙuri da amanatu. Su kai masa kaya har su bar shi a gurinsa domin wadi'atu. Su kai masa laƙabi Al'amin dan yayi riko da amanatu. Ayyuka nasa kyawawa yake, baya yin na jahiliyatu. Amintacce ne shugaba, yayi fice da hali na amanatu. Suka taru suka yi zaɓi gare shi da aka yi bina'ul Ka'abatu. Ya ɗau dutsen ya saka mayafinsa, yayi neman duk ra'isatu. Dukansu suka yi riko da gefe, da kansa ya sa shi makanatu. Ina sanna na Khadijatu.
Ai mu ma muna sanna na Khadijatu.
Ya kamata ki ƙara mana bayani akan Bina'ul Ka'aba.
Ai mu ma muna sanna na Khadijatu.
Idan aka ce bina'ul Ka'aba, ana nufin ginin Ka'aba. Alka'aba hiya Baitullahi haram, ɗakin Allah ce mai alfarma, murabba'u shakal, mai kusurwa guda huɗu, fi wasu masjid, a tsakiyar masallacin Makka. Wa banal Ka'aba Ibrahim alayhi salam, hakika Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba.
Wa huwa rasulun min ulil azmi, shi manzo ne daga manya-manyan manzanni waɗanda suka fi kowanne daraja guda biyar. Arsalahu Allahu ila Kaldaniyin, Ubangiji madaukakin sarki ya aiko shi zuwa kabilar Kaldaniyin fi junubi Babila, a kudancin Babila. Wa kanu ya abduna nujum wal ausan, sun kasance suna bauta wa taurari da gumaka. Sun mataraka Ibrahim qaumahu, sai Annabi Ibrahim ya rabu da mutanensa hina asauhu, yayin da suka saba masa. Wa hajara ila Madayan, sai ya hijira zuwa Madayan. A nan ne Ubangiji madaukakin sarki sai ya umarce shi da ya hijira bi waladihi Isma'il wa ummi Hajara ila biladil Arab, fa qasadu Makka, sai suka nufi Makka. Sun ma'amara wallahu bi bina'il Ka'aba, sai Allah ya umarce shi da ya gina Ka'aba. Qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce: wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'id min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tajdidu bina'il Ka'aba, sabunta ginin Ka'aba. Bayan Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, Qurayshawa sun sabunta ginin Ka'aba. A shekara ta 605 miladiya Qurayshawa suka sabunta ginin Ka'aba. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 35. Sai Qurayshawa suka ji tsoro kar Ka'aba ta rushe saboda wata tsaga da bangon ta yayi. Wani mamakon ruwa aka yi da ya shiga sai ya tsaga gininta. Bayan wata gobara ta same ta, ta ci wani ɓangare nata. Bayan Qurayshawa sun haɗu sun gina Ka'aba, tanaza'u, sai suka yi jayayya afsa wanda zai mayar da dutsen Hajar al-Aswad bigiransa. Wata wa adulil qital, sai suka yi shirin yaƙi, sai suka yi shawara a tsakaninsu bi awwali man da kala alaihim min babi Bani Shaiba, cewa duk wanda ya fara shigowa ta ƙofar Bani Shaiba shine zai yi musu hukunci. Ikon Allah, sai ga Sadiqul Amin a alaman nas, wanda ya fi kowa ilimi a cikin mutane, wa adalan nas, ya fi kowa adalci a cikin mutane, sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin sa sai suka ce: hazal amin, ai wannan amintacce ne, rabina bihi, min yarda da shi. Kuma dama tun kafin a aiko shi yake amintacce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki dutsen ya saka a mayafinsa, ya nemi shugaban kowace kabila da kama gefen mayafin. Lokacin da suka tafi sun je gurin da za a saka shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko dutsen da hannunsa maɗaukaki ya saka shi a bigiransa, sallallahu alaihi wasallama. Fasihi karimi sahibul maqamil mahmud, sallallahu alaihi wasallam.
Abu Ɗaliba Aminasa suka yi tafiya don tijaratu, sun je Busra sai ga Bahira ya gan shi a tare da Safuwatu, ya gan shi alamu sun fita a tare da shi na nubuwatu, ya ce sauri koma da shi, akwai lamari mai azimatu, khawfan alaihi min al'adu. Nan da nan suka koma Makkatu. Nan da nan labarin Annabi ya je ya tarar da Khadijatu, sadiki amintacce, fasihi karimi har da amanatu. Ta nemi ya karɓi kuɗinta domin ya je a ciki su tijaratu. Suka yi tafiya don ciniki ma khadimu mai sarratu. Ina sanna na Khadijatu.
Mu ma muna sanna na Khadijatu.
Ciniki ya gudana da Annabi, nan da nan suka dawo Makkatu. Madalla, albarka ta sauka a cikin dukiyar ta Khadijatu. Sai ƙaunar Annabi ta yi dashe a cikin zuciyar ta Jalilatu. Ta yi tunani wai ya za ta yi, kun santa da hikima karimatu. Tana da ƙawa mai santa mai haskaka mata, na Nafisatu. Ta ce al'amarin bar shuguna da sanniki zamto zaujatu. Ta ma'aiki Annabi shugaba wanda Rabbu ya yi masa darajatu. Da muke fata ƙauna raja'i ya yarda da mu in mun mutu. Mu shige aljanna muna yabansa, ƙaunarsa ta samu a raudatu. Ina sanna na Khadijatu, ni ma ina sanna na Khadijatu. Nafisa ta je gun Annabi.
Kai, amma kasidan nan ta yi min daɗi. Ni ma ina so ki kawo ziyara makarantar mu, sanarwa malamanmu, ki zo ki faɗa mana martabar Nana Khadijatu.
Mu ma muna sanna na Khadijatu.
Insha Allahu zan zo, ba matsala, ki sanar musu sai mu waya ki min bayani, zan zo. Kuma idan na zo, insha Allahu zan muku bayani akan ƴaƴayen Nana Khadija, in karanto muku su, kuma in karanto muku huɗubar da aka yi a lokacin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Khadija.
Nafisa ta je gun Annabi suka yi zance mai balagatu. Nan take ma'aiki sai ya ce ma biye dima ta zawwaju.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Fahazi akhlaqul Mustafa.
Fahazi akhlaqul Mustafa.
Faman iktada.
Faman iktada.
Fiya safa.
Fiya safa.
Kana alayhi salamu.
Kana alayhi salamu.
A'laman nas.
A'laman nas.
Wa aura'an nas.
Wa aura'an nas.
Wa azhadan nas.
Wa azhadan nas.
Wa akraman nas.
Wa akraman nas.
صباح الخير.
صباح النور.
كيف الطلاب؟
الحمد لله.
كما طلبت أبشية أن أزور هذه المدرسة مداركة، فها أنا ذا أجبت لدعوتها.
ما شاء الله. نرحب بقدومك سوقدمك إلى الطلبة. Yan aji, kamar yadda Abashiya ta faɗa mana cewa Sayyada Khadija mai zuljudi za ta kawo mana ziyara yau, Allah ya nufe ta da zuwa. Sayyada Khadija, tafaddal mashkur.
Assalamu alaikum. Yan aji, ya karatu?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Yau Allah ya nufe ni na kawo muku ziyara wannan makaranta mai albarka. Nasiha na zo muku da ita. Ƙaunar da kuke yi wa Nana Khadija ya kamata ku ƙara, saboda Nana Khadija aƙila, alima, kamila, jalila kenan, uwar gidan babban gida. Ni dai wallahi ina son Nana Khadijatu.
Mu ma muna son Nana Khadijatu.
Nafisa ta je gun Annabi suka yi zance mai balagatu, nan take ma'aiki sai ya ce ma biya dima a tazawwaju bihi, ya'ani almalu, wannan da zai sabu gadon zinatu. Kun san nabiyu zahidi baya muhtaji na adduniyatu, duwatsu ma sun zo gare shi neman izini gun na Ramlatu su zamzabi, amma ya ce baya son komai fi duniyatu. Dai masa daɗaɗan kalamai ya gamsu ma'aiki Safuwatu, nan take ma'aiki sai ya yarda da kalaman Nana Nafisatu. Nafisa, ina ƙaunar kikin zamsilar alkhairi khairatu, ina sanna na Khadijatu.
Ai mu ma muna son Nana Khadijatu.
Shugabanni manya sun zamo ya har suna alaiha izzatu, suna kai kawo gunta wai dan ta so su ta yarda sa'adatu. Ita duk ba wannan zuciyarta illa ƙaunar mai raudatu. Nan ta nuna duk bata ta tasu burinta ta auri na Hamzatu. Nafisa ta labarta mata an yi dace sanni fasihatu. Fa arsalat Tahira Khadijatu gun ammiha Amru bin Asadu, da yayi wakilci gunta dan ta zamto sirka ga Aminatu. Abu Dalib yayi huɗuba da usulubi wanda ya ƙayatu, yayi ta kalamai ra'i'a wanda daɗin ya fi gaban batu. Ina sanna na Khadijatu.
Mu ma muna son Nana Khadijatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim wa dhurriyyati Isma'il wa ja'alana hadnata baitihi wa suwasa harami wa ja'alana baitan mahjujan wa haraman aminan. Thumma inna ibna akhi hadha Muhammad bin Abdullah la yuzanu bihi rajulun min Quraish sharafan wa nablan wa fadlan illa rajaha bihi. Wa Muhammadu man arabtum qarabatahu wa lahu fi Khadijati bint Khuwailid ragaba wa laha fihi mithlu dhalik wa ma ahbabtum min as-sadaq al-mahr fa alayya. Aure ya ɗauri mubarakan da ummi auladi Khadijatu, duk abin da ya zamto naki kin mallaka shi ya zan miki ƙurratu. Ma'aiki ma na san kina girmama ki Khadija Karimatu, bai auri wata ba kafin ki, ke kaɗai ce a gurinsa Jalilatu. Dukkan ahalin sanaki ne illa wahid ya zaujatu, shine Ibrahim mu'azzamu min Mariyatul Qibdiyatu. Ga ƴaƴaye naki zan faɗa si da Abdullah na Khadijatu, Zainab, Alƙasim, Ummu Kulsum da Fadima har da Rukayyatu. In Allah ya so ya nufa zan ƙara yabanki Khadijatu. Ina san Nana, wallahi ina san Nana Khadijatu. Salimatu ta gidan.
Aljannatu.
Masu kallo da sauraro, ku saurare ni a cikin kasidan Nana Khadija kashi na.
Alhamdulillah, godiya astamiru madai Khadijatu, gani cikin yaban ki karo na biyu, zan dora bayanin zinatu. Wallahi na ƙaunar ki fi sabilillah na Khadijatu, kin ba da kulawa mai yawa gun masoyi har da difa'atu, soyayya ƙauna duk kina yi gurin abban sarkayyatu. Malamin mu yana ta bayanin ki, nai ta sanna rubuta kasidatu, don kin cancanci na yau yabo a gare kina na muhibbatu. Kin so mai san mukhalisan ma'aiki na san ummatu, ko da yayi Isra'i na faɗin rabbu mai ka baiwa al'ummatu. Ina sanna na Khadijatu.